Ruwa biyu, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Shiru ta yi tana kallon shi cikin yanayin damuwa. Ta taka har gaban shi, ta rungume shi ta bashi tare da kifa kanta a gadon. Bayan shi limshe idanuwan shi cikin natsuwa, sannan ya janye ta daga cikin shi yana kallon yadda take jin ba daɗi saboda shi. Ba ai bana son faranta mata ba ne, kawai ta bani damar na fita na rayu kamar kowa, haka zai sanya ni jin nima ina da yanci, amma a tara ni guri guda babu adalci a cikin shi. Za ta fahimci haka domin ita ma tana cikin kadaici. Yana kai aya ya bar mata falon. Wannan wani irin abu ne? Kana nufin Alison shi ya aikata duk laifin da yake faruwa? A akwai wani inuwa a bayan ɗana, akwai wani wanda yake bibiyar shi, akwai wanda yake bin sawun shi. Haka kawai Alison ba zai aikata abin ba. Mrs. William, ina son ku biyo ni asibitin da shi domin akwai wasu da suka tabbatar da cewa Alison shine, yanzu Attorney General na 'yan sanda. Mikewa ta yi zuwa sama inda yake, ta sami Emily a zaune ta zuba tagumi tare da ƙura a ɗakin da ya shiga idanu. Cikin damuwa ta shiga ta samu yana zaune akan laptop yana zanen a ciki. Yana zana wata matashiya yadda yake amfani da black paint sa ta fahimtar buƙaci daga kafaɗar shi tare da kallon fuskar zanen. Wace ce ita? Murmushi sannan ya ce mata, kawai zuciyata ce ta sa zana ta. Ina ji a jikina kamar dama tun akwai ta a duniyar, ta yi min yanayin da na zana ta tana kuka. Murmushi ta yi sannan ta shafa kanshi tare da sake wurga mishi tambaya. Jiya da dare ka fita ne, ina ka je? Ni ko mam, ai rabo na da na fita yau kwana 3, ki duba ɗakin tsaro mana. Ya faɗa mata haka kai tsaye. To taso mu je, akwai matsala domin Attorney General na 'yan sandan ya zo tafiya da kai. Kura mata ido yayi sannan ya rufe laptop ɗin shi ya biyo bayanta. Suka sauka ƙasa, kallon lauyan sai aka shiga tattaunawa kafin suka fita tare. Ofis ɗin 'yan sanda suka isa, aka kai Alisan har asibitin, suka tabbatar shine. Binciken da yayi bincike aka fahimci a daren bai fita ko ina ba dan suna da ci gaba sosai, akwai kyamara a kowane ɓangare na unguwa da kuma titi. Da wannan Allah ya ƙwace shi ya dawo gida, amma kuma tabbas mahaifiyar shi ta hana shi fita ko ina gudun bacin sunanta. Ka tabbatar Jerry Alison yana tare da kai? Domin ko zan so na kashe shi da hannuna yadda mahaifiyar shi za ta dawwama cikin bakin ciki na har abada. Gyara zama Jerry yayi sannan ya kalli Chris ya ce mishi, ba zan maka aikin banza ba, amma tabbas yana tare da mu. Idan dare baya zama a gidan da yake, komawa mansion ɗinsa yake, sannan kuma asuba yana yi zai dawo. Brett da Max sun ɗauka da gaske ba shi ba ne, ni kuma na san shi ne dan baya cika barin fuskar shi a gani. Idan kuma ya bari to tabbas zai maka dukar da sai ka manta da inda kake. Ni dai idan za ka kashe shi kar ka sanya ni a cikin mutanen da za su maka aiki, dan ya yarda da ni sama da kowa. Gyaɗa mishi kai yayi sannan ya cilla mishi dalas na sallamar shi. Haka Jerry ya bar gurin. Steven ya kalli Benny cikin damuwa ya ce mishi, gani nake kamar kashe shi zai iya kawo matsala, kuma abin da na fahimta shi Jerry munafiki ne, ya kawo gulmar abokin shi da ya yarda da shi, kai kuma za ka yi amfani da haka don cika Rio Latifa kudirin shi. Anya kuwa? Miƙewa cikin natsuwa yana kallon ƙofar shigowa ya ce, akwai da yaushe bana barin hujja. Kai ya harbi ƙofar. Siga jini yana zuba ta ƙasar ƙofar. Fita suka yi suka ga wani mutum ne riƙe da kwalin pizza. Tsallake suka yi tare da barin cikin gidan, suka saka yaran su ɗauke gawar. Benny, ka fahimci abin da na gaya maka, kar ka aikata abin da zai dame mu, domin wannan shine karo na uku da muke kaiwa Mrs. William hari kuma tana tsallake rijiya da baya. Kar mu yi abin da zai dame mu domin tana da ƙarfin tsaro da kulawar gwamnatin ƙasar nan. Kar ka yi abin da zai faru ka ja mana tashin hankali. Murmushi yi sannan ya ce masa, kar ka damu, ba zan yi abin da zai dame ka ba. Amma na san zaka ji daɗin abin da zan yi. Dan ba yake da abin da masu dambe suke ƙara koyar faɗa, ya haɗa zufa sosai kamar ba shi ba. Burin shi da tunanin shi neman mutanen da suke neman bayan shi, sosai yake zufa tare da neman mafita, amma kamshi ya kulle wani sashi na zuciyar shi tana kuma tunatar da shi duniyar da yake. Zaburar da shi kuskuren da yake tafkawa ne yake tabbas da yana da hali da ya kawo ƙarshen labarin in iskan da suke kawo mishi hari. Amma sai kuma ya zamana bai san su ba, asali ma karatu ya kawo shi ƙasar ba rigima ba. Bayan wata 10 Hadeja rayuwa babu abin da ta bari na yau da kullum, haka zalika mutanen cikin ta babu abin da suka bari na zalunci da son kansu. A cikin watannin baya idan ka ga yadda kowa yake nuna son kanshi sai abin ya baka mamaki, uwa uba su yi ta kallon wasu abubuwan kamar ba su suka kirkira ba. Haka ya kasance a cikin gidan da ake riƙon Sidira, ta ɗan ƙara girman wahala tare da ƙazamta da ta ci uban nada. Makeran ta cinye rabin fuskar ta da kashi 30% na gashin kanta. Azabar ta yi sauƙi saboda shigar da su ƙara da 'yan uwan mahaifiyarta suka yi kuma sun ƙi da ita kamar bala'i.
Yanzu haka saura wata 2 a yi aurenta da Amil, domin ko Malam Halliru ya ce ko ya dawo ko kar ya dawo, aure babu fashi za a ɗaura, in ya so su yi ta zama kar ya dawo. Hira suke tare da shiya, tana can gefe tana lashen bakinta saboda ɗan abincin da aka gama jagwalwalawa aka bata. Tana jin hirar da irin ta manya ce, da yake akwai wata Lada mai kayan mata ta kawo musu kayan mata, sai sake manyan magana suke. Gashi yaransu suna ganin yadda wasu hotunan yake da al'auran maza da mata, suna shewa da bankaɗe. Lantana, ba na ji an ce nan da wata 2 za ku saka ɗiyarku a lalle ba, ko ƙarya ce irin ta sha da faɗi, in ji Ladi. Ta baki ta yi sannan ta kalli Sidira wacce take wanke hannunta cikin ruwan wanke-wanken, ta kuma kau da kai ta ce mata iba Za'ida ba ne wai wancan kaskantacciyar. Da gudu Sahiya ta fito tana sheƙa a mai cikin tsananin tsoron. Lantana ta miƙe tare da ban bayan yarta tana ce mata, wannan abin tun shekarun ki yake, anya ba shawara bace ta kama ki? Sai da ta yi aman ya ishe ta sannan ta miƙe. Saratu ta riƙe hannunta zuwa ɗakin sa, aka aika Saratu ya siyo mata magani zazzaɓi, tana sha ta kwanta. Sidira ta shiga ɗakin domin sallah, ta ga Sahiya tana kuka. To bata san me za ta ce mata ba, asali ma tsoron Sahiya take, don haka ta koma gefe tana sallah cikin nutsuwa. Kamar daga sama ta ji Sahiya ta naushe ta tare da ce mata, munafuka, kin so kallon ko me nake yi ko? Bata kula ta ba, ta ci gaba da sallar ta. Tana idarwa ta miƙe za ta bar ɗakin, janyo ta yi da ƙarfin isa ta ce, ki je shagon waje ki ce wa Lawali ya baki maganin, idan kika sake wani ya ji na aike ki wajen shi sai na karya ki, munafuka. Da sauri ta bar ɗakin, murmushi ta yi, ko babu komai ba ita kaɗai za ta lalace ba, dole ta samu abokin cinikin ta. Ta tsani Sidira fiye da komai na duniya. Ita ko zuciyar ta ɗaya ta shiga cikin ɗakin shagon ta same shi da ta kiya tana zaune a kan shi, sai wani growling suke lokaci guda, gashi suka kallon wani shaidanin fim a wayar su. Da gudu ta fito kamar mahaukaciya, tunda ta nufi gidan Baba Mamman bata kuma leƙa sashen su ba. Ta tsaya bayan ƙofar gidan tana raba idanu kamar wacce ta ga abin da ya fi zare tsayi.
Hirar Ladi mai kayan mata ta ji suna gulma Lantana, ke wallahi ciki ne da yar fa, kuma ballagazar bata sani ba, gwara ku raba yaran gidan nan naku. Butu ta fito daga maɓoyinta tana zare masu ido tana shirin arta a guje suka kusan kamo ta, tana Allah ba ta sa'ar guduwa. Haha wash, in ji Lawali mai rake. Takiya tana kai mishi hundreds jinta yake har tsakiyan kanshi. Kallon ƙofar yayi sai ga kamar shigowa, amma bai ga wanda ya shigo ba, shi yasa bai wani damu ba. Kawai da yana buga tashi ne kawai. Sai da yayi sosai sannan ya dago kanshi tare da matsan yan ƙananan biris ɗinta, sannan ya ture ta yana sauke ajiyar zuciya. Ita ma koma gefe ta yi tana kallon shi, ta ce sauko. Yar pant ɗinta ta saka sannan ta kuma gyara zamanta za ta fita. Ta ce mishi, ka ce min Sahiya ciki gare ta. Wani kallon banza yi mata sannan ya mai da hankalin shi kan wayar shi, wato idan ƙauye yana mai da bidiyon da suka gama gani har ta yi mishi yadda matar ciki ta yi wa namijin. Tsaki ya ja mata tare da daka mata tsawa, ya nuna mata hanyar fita. Da sauri ta bar ɗakin tana tura mishi baki. Kawai ta shiga cikin gidan, kai tsaye cikin gidansa ta shiga ta yi wanka, sannan ta zo tana fesa uwarta na ita ma ta tashi ta kai gidansa Azumi. Daga nan dai magana ya fara dawowa har waje. Lantana bata sani ba matan gidan sun ninke ta baibai. Sai da maganar ta isa gidan mai dan wake sannan ita ma ta zo suka saka Sahiyan a gaba. Sai asibitin wani inyamuri mai suna Ogoma. Ana zuwa aka ce ciki ne dan sati 7 za a iya cire mata shi. Aiko ta dawo gida ta kwashe kuɗin ta tsaf, sannan ta nufi asibitin. Likita da ya ga Sahiya ya shiga lashe bakin shi ne an biya kuɗin. Suka shiga cikin ɗakin da ake burge cikin. Shegen ƙwaro talla yar banza sai da ya darje ta bayan ya zuba mata alluran barci yadda yake so da ita, sannan ya tura mata ƙarfin ya ciro ɗan tayan ya zuba a wani kawo sosai ya burge cikin, sannan ya yi mata alluran kashe zafi da wanda jini ba zai zuba ba. Ya fito tare da saka wasu na suka fito da ita. Cikin tashin hankali Lantana take kallon ta, dan ji take kamar yarinyar ba za ta rayu ba, ga kuma tsoron mijinta kar ya san abin da Sahiya ta yi ya kore su. Adama, baki tunanin wani abu ya same ta idan ta mutu fa? Tsaki mai dan wake ta yi sannan ta zauna tare da sauƙi ajiyar zuciya tana faɗin, da ban yarda da nan ba ai ba zan kawo ki ba. Wannan yadda take alluran barci aka mata, don haka ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya faru da ita. Gurin numfashi ta sauke tare da gyara zama ta ce, mai dan wake, yarinyar nan na ɗaukar magana take, ta rasa me za ta ɗauko min sai cikin shege, kuma na san yanzu haka maganar ya karaɗa cikin gidanmu, amma zunzurutun bakin ciki da hasada aka min shiru ana kallo na da shi duk sai na ci kutumar ubansa da ni suke batun. Imana ai abin ya jima da faruwa, sannan maganar gaskiya yaran gidanku duk suna bin maza da suke ci rana ƙofar gidanku, wanda ya gaya min ba zai musu ƙarya ba, don haka ki ja mata kunne kafin wani abu ya kuma lalacewa, babu ruwa na, in ji mai dan wake. Sai dai Sahiya ta yi awa 3 sannan ta farka da ciwon ciki, allura aka kuma mata sannan suka sallame ta. Suna dawowa gida duk Lantana tana cike da su. Ruwan wanka ta ɗora ta gasa yarinyar sosai, sannan ta ɗauko man gul ta jiƙa ta shanye. Bayan ta kwashe kayan jini ta wanke kafin ta ɗaura masa abincin rana, don ta zo ta samu Sidira ta haɗa mata wuta tare da wanke-wanke. Suna shigowa ta bata kuɗin kayan miya. Yanzu haka ta Wanki tana kirɓawa a turmin ne. Tana idarwa ta kwashe a cikin tukunyar ta daga labulen ɗakin. Lantana ta ce mata, "Inna, uban me yake daga mana labule mana buga?" In ji Sahiya. Ke ba na son hauka su da juya wancan manjan a cikin miyar, ki ɗauki ₦50 ki siyo kafi zabuwa ta 20 dunkulen 30. Gida kai ta yi tare da fita da sauri tana aiwatar da abin da aka saka ta. "Innar mu, yanzu kina nufin nan da wata 2 za ku aurar da Sidira?" In ji Sahiya. Ku falanta na ta yi tare da jin haushin abin da yake shirin faruwa. Kallon Sahiya ta yi sannan ta ce mata, "Wani shegin ne kika bashi kan ke ɗirka miki ciki?" Uwar ta tambaye ta tana mai hararar cikin rashin kunya wanda ya bi jikinta. Ta ce mata, "To ai ba ni ɗaya ce ba. Zabaina da Takiya duk suna tare da Lawali da Karibu." Buge mata baki uwar ta yi sannan ta ce mata, "Don ubanki, idan na kuma ganin ki a sauran waje sai na mutsatsake ki. To ni wallahi sai dai a yi auren nan da ni," ta faɗa tare da zubda kwalla. Tsaki uwar ta yi don ta san ko me za ta yi, tunda aka ce auren na Sidira ce babu wanda zai hana sai Allah. Don haka ta share ta, bata kuma banta kanta ba. Ƙarshe ma girkin ranar Sidira ce ta yi, saboda idan ta haɗa abu za ta gaya mata. Har ta gama ta ijiye a gefe tana kallon suka ci, sannan suka zuba mata jagwali tare da kanzo abinka da wacce ta yi girkin tuni ta ji abincin ya yi mata ziyo. Tana gama cin abincin ta wanke tukunyar aka mai da na dare. Nan ma ita ce ta yi komi, ta tuka tuwon. Lantana ta amsa cikin gida ba su san cewa an cire cikin jikin Sahiya ba. Har kusan kwana 3 ana rikita al'amarin wasa wasa sai da maganar ta kai sati 2 sannan mazan gidan suka ji labarin. Allah ya kuɓutar da Lantana da yarta. Aiko aka kwashe su zuwa asibiti, binciken Sahiya aka ce babu ciki. Da farin cikin ta ta koma gefe, sannan aka kuma yi wa Takiya, take aka samu. Sai Zubaina Allah ya so ta tana al'ada. Aiko tun asibitin ake dukar Takiya, ta kuma dage ai ba ita ɗaya bace, dukkan su su uku ta fashe dai. Don haka suna dawowa gida aka ɗauki matakin farko, shine koran su Lawali bayan mahaifin Take ya sanya shi a kotu, saboda na farko ya ci amanar su, na biya lalata tarbiyyar yaran su, na uku dole ya amshi auren Takiya ko yana so ko baya so. Bai yi taurin kai ba saboda ya yi alakari da suna da yan uwa masu kuɗi, idan ya ja za su iya rufe shi. Ita kuma Sahiya aka haɗa ta da Karibu. Zuwaina kuma wani yan uwansu ta gurin uwarta ya ce yana son ta, dama shine aka saka bikin da na Sidira. Don haka Lantana ta shiga rashin hankali saboda ba su taɓa tsammanin haka ba. Kuma da ta yi magana malam ya ce sai dai ta bar mishi gidan shi. Sanadin wannan al'amarin ya sanya suka bata harkar Sidira domin ba su da ma lokacin ta, ta kansu suke ma. Gefe guda su Lantana ta sake mata girkin rana da na karyawa. Tun tana shirme har ta kai idan ta yi zai ciwo, saboda tana ɗaukar gyaran idan ta yi na yau ya samu matsala. Dukar ta Lantana take tare da gaya mata gidan da za ta shiga ba ƙaramin gida ba ne, kuma abincinsu ya ci ƙaniyar na gidan da take yi yanzu. Idan da wuya da azaba za ta yi kisa to da gawar Sidira ta ruɓe. Amma sai Allah ya ɗora mata wani irin juriya da haƙuri. A da idan suka mata duka take, a yanzu babu kukan, sai dai kuma bata taɓa fara'a ko wani abin farin ciki kaga dariya ko murmushi ba. Bata cika shiga damuwar kowa ba, nata ya ishe ta. Gyara sosai take wa irin nata tare da manta da wata Sidira, saboda ta ce ba za ta ba ta kuɗinta a koro ta ba. Ran kashe daɗe, ga mai zanen ya zo. Kallon shi Alisan yayi tare da nuna mishi guri ya zauna, sannan ya ce mishi, "Ga hoton, ka cire min ita." Gida kai yayi, mutumin ya fara fitar da kayan aikin shi, ijiye katakon da kuma kayan zanen. Limshe idanuwan shi yayi tare da cewa, "Ka fara." Bude idanu yana kallon mutumin yana zana hoton laptop din, ganin yayi kamar ya rage mata wasu abubuwan, rufe laptop din yayi. Mutumin ya kalle shi, "Me yasa kuma?" In ji Mam tana saukowa daga sama. Mam ya rage mata abubuwa da yawa. Ita baka ce haka ƙwayar idanuwan ta, tsakiyar baki ne mai ɗauke da farin ɗigo, gefen idanuwan ta fari ne kan. Mam, na yi mafarkin ta baka ce sosai, haƙorin ta farare ne. Mam, yarinya ce karama, tana da gashi baƙi. Duba yadda ya zana ta. Ɗago kan sai yanzu ya fahimci wacce aka zana. Emeli ce. Haushi ya kama shi, "Ku yi waje da ɗan banza, ku ba shi ladan aikin shi. San ka bar wannan shirma, mafarki ba gaskiya ba ne, kuma yadda kake rayuwarka da yadda kake tunanin zaka iya zana ta a same ta ba zai yiwu ba, saboda ita kirkira ce, kai kuma kana raye." Kallon mahaifiyar shi yayi sannan ya maida idanuwan shi kan laptop ɗin shi, ya ɗauki inda yake aikin zanen ya fara zana hoton ta yana faɗin, "Zuciyata ta ce min kar na bari, ba soyayya wace kai, tausayi ne. Kukanta yana hana ni barci, damuwar ta kullum ƙara ta'azzara yake. Ina ganin ta a tunanina, ina jin ta a cikin jini na, tana yawo a batar numfashi na." Yana gan faɗar haka yi daidai daga mazana ta tana zaune ta kifa kanta tana kuka tare da runguma kafarta. Abin da ya rubuta a ƙasan hoton ta, "Ke ba mafarki ba sai gaskiya ce," ya sanya Emeli wurgi da laptop ɗin tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Alisa, me amfanin rayuwa ta?" Riko hannunta ya cikin sigar rarrashin ta ya ce mata, "Ke ni fa wasa nake, ita yarinyar ai kirkira ce," in ji ke kuma ba ki a gabana ba. Dole dai ai zan aure ki kuma mu yi shagali mai daɗi.
Bar damun kanki da wata zanen hoto. Da haka ya lallaba ta suka rabu lafiya. Mahaifiyar shi sai dariya take tare da jinjina mai saboda lokaci guda ya tsara ta kuma ta tsaru, kuma suka ci gaba da hidimar su. Zana hoton mafarkin shi ya fara zame mishi jiki, domin har kafafen sadarwa na intanet yana ɗaura hoton ta wasa sai sa mutane suna bin kowane fastin ɗin shi tare da neman ya ɗauke su aiki. Jan kunamar bindigar yayi ba tare da damuwa ba ya sake wa Benny a kafan shi. Ba a haife ni domin ka hau ƙarshen labarin ba, an haife ni ne domin farkon labarin. Kawaye da za ka yi yunƙurin kashe ni? Ya kuma sake matsuwa ya sake mishi harbi. To kai waye? In ji Benny. Ni kake tambaya? Lallai aiki ya same ka, sauka lafiya. Zuba mishi harbi a goshi sannan ya saka kai ya fita abin shi. Bayan minti 5 da faruwa al'amarin sai ga Amir ya zo. Ko da ya shigo ya samu abin har ya faru, dukar ƙasa ya sannan ya fita kafin a kama shi. Shiru yayi bayan ya isa gidan shi. Dan kwana biyu nan baya zama a cikin gari, a makaranta yake zama saboda karatun shi, kuma kullum fuskar shi a toshe take saboda abin da yake faruwa, dan ana bibiyar shi sosai. Shi yasa yan ƙungiyar shi suka ce ya bar zaman unguwar ya koma cikin makaranta, haka zai sama masa tsaro tunda mutanen ba san cewa ba shi ba ne. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun.